Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Junaf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Anta Amarya da mamanmu suka saki dariya a tare. Dariyar nishaɗi da tunanin duniya ta buɗe musu sabuwa. Abinda ba su sani ba, alƙawarin Allah ba zai taɓa tashi ba. Sannan ɗan hakin da ka raina, wata rana shi zai tsone maka idanu. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Sai 6 da wani abu na yamma suka dawo daga makaranta. Ƙarfe 4 suka tashi hadda suka shiga Islamiyya. Amina da Hamida sai da suka biya suka gaida Hajiya Babba da ke fama da ƙafa. Suna fitowa daga ɗakin Hajiya Babba suka iske har Yaya Bida ta baje a falo da first question tana faman dubawa. Daga dawowarta, da yake sun yi nisa a jarabawarsu, sun kusa gama NECO, za su fara WAEC. Su kuma su Amina sun gama exam, hutu suke, sai in sun koma za su shiga SS2. Amina ta kalle ta tana faɗin, "Ubanki boko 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 ku." Abida ta ɗago tana kallon ta cikin harara ta ce, "Allah ya sa dai ba ni kika zaga ba, Amina." Da sauri Amina ce, "A'a fa, ni ubanki boko na ce." Kai ta kiɗa kafin ta ce, "Da kin da kuna rantsi." Amina ta murguɗa mata baki tana faɗin, "Ƙasa ƙasa sai dai ki da ki wannan mai dogon wuya." Ta ji ta sai dai bata ji ƙarshen ba. Hanne da Hamida ne suka ji suka ƙunshe dariya. Saboda tun wanda zai auri ya Abida da malam ya ba su izinin su zo su gana, har na Hazinatu ya zo. Shi dai bai da muni sai baƙin masifa kamar na zunubi. Na ya Abida kuma fari ne, girman Legas tun da hannun iyayen babansa ya tashi da ke Legas. Jikinsa na hutu ne sai dai kamar mace, har wani muryarsa kamar ta mata. Ya wani langaɓe kai sai dogon wuya. Ranar da suka zo su Amina, saboda bala'i sai da suka laɓe suka gansu. Haka suka dinga dariya, sai kuma suna tsokanar su ƙasa-ƙasa suna dariya. Yau ma Abida cewa ta yi, "Amina, maimaita abin da na ji kin ce." Amina ce, "La, cewa fa na ina Uncle Jalil." Wata uwar harara ta banka mata kafin ta yi tsaki ta ci gaba da abin da take yi. Yasa suka kwashe da dariya. Ta dago tana kallon su, suna ganin haka suka danne bakin su suna zara ido. Ganin haka yasa ta miƙe tana faɗin, "Yaran nan kun raina ni. Wallahi yau sai na ci uban." Ganin ta nufo sai yasa suka runtuma Hanne ta shiga ɗakin su. Su kuma su Hamida suka fice a guje. Ganin haka yasa ta dawo ta zauna tana faɗin, "Hanne, sai dai in ba za ki fito ba, marasa kunya. Ko na ga wanda da malam zai kawo muku. Gwara Amina ta ga nata, ku ba a san naku ba. Wasu kala ne dan mai garin." Hajiya Babba tana ɗaki tana jin su. Dariya take ita kanta ranar da Jalil ɗin ya zo ya gaishe da sai da ta yi dariyan yadda yake karya wuya. Gwara ma Awal ɗin Zinatu, sai dai shi ƙato ne ga baƙi. A gudu suka shiga gidan, mamanmu na alwala bakin famfo ta gansu sun faɗo har ta tsorata ta zabura tana faɗin, "Lafiya?" Hamida ce ta ce, "Amina ce ta tsokano ya Abida, shine ta biyo mu." Tsaki ta ja kafin ta ce, "Shine za ku shigo da gudu? Wallahi har kun tsorata ni." Da haka ta ci gaba da alwalarta. Hamida ce ta zube kan tabarmar da suke shimfiɗawa duk dare su zauna zaman hira kafin kowa ya nemi makwanci. Amina kuwa ɗakin yaya ta shiga ta ga ya Zinatu na zaune tana karatu. Ita ma ganin yadda Amina ta shigo ya sa ta ɗaga tana faɗin, "Ba na son hayaniya, ki koma ɗakin mamanmu." Amina ta kalle ta da hijabinta na hadda bata cire ba. Cikin danna dariyar nan ta ce, "To." Ta kama hanyar fita tana faɗin, "Baki baki baki fentin Allah ba na mutum ba." Zinatu ta bi ta da kallo lokaci ɗaya ta ɓata gaskiya Amina ta faɗa. Awwal akwai baki gashi ƙato. Allah na tuba, ina za ta kai shi. Hamida fashin sallah take yi. Amina ce kaɗai ke sallah, ita ta yi alwala ta yi sallar magariba. Ita ma bata daɗe da yin wankan sarki ba. Suka fita waje suna hira, abinci suka ɗebo ita da Hamida suna ci. Shinkafa da wake da miyar jajjage. Suna ci suna santi. Mamanmu na cikin ɗaki tunda ta shiga sallah bata fito ba ita da ya Zinatu. Da aka kira sallar isha ma a waje Amina ta yi sallar ta. Bayan ta idar suka ci gaba da hira da Hamida. Amina manta take tana da aure in ba wani ya tuna mata ba. Hamida da Hanne ce tunda suka samu Amina ta dawo yadda take ba su ɗauko maganar da zai dagula mata lissafi. Maman ce ta leƙo tana faɗin, "Ina Jawad, na ga ban gansa ba." Hamida ta ce, "Muna dawowa makaranta ya ga Abba ya manne masa, suna falon Baba Malam yanzu." Kai ta gyaɗa kafin ta ce, "Amina, zo, ina son ganin ki." Ba musu Amina ta miƙe ta bi ta ciki. Hamida bata damu ba. Sanin sirri tsakanin mamanmu da Amina sun saba. Komawa ta yi kwanciyar ta saman tabarma. Mamanmu ce kan Garba har cikin bedroom ɗinta ta zauna gefen gado tana faɗin, "Taho ki zauna nan, magana nake so mu yi."
Ba musu Amina ta zauna tana faɗin, lafiya kuma mamanmu? Murmushi ta yi lokaci ɗaya tana dafa kafaɗan Amina ce, ba komai, magana za mu yi, ki nutsu ki saurare ni. Amina ta nutsu tana jin ta mamanmu, sai ta gayyato damuwa a fuskar ta kafin ta ce, Amina, kin san ina ƙaunar ki ko? Ƙaunar da ko Hamida bata same shi ba. Hamida ce, ba ma ni ba mamanmu, kowa ya shaida Amina ce kaɗai ɗiyarki. Cikin fara'a ta ce, yauwa ɗiyata, shi yasa na damu da rayuwarki sosai. Abin da ya faru na rasuwar yaya shi yasa ban ɗaga maganar ba, amma abin na raina. Amina, ko barcin kirki ba na yi. Amina ta kalle ta da mamaki kafin ta ce, mene yake hana ki barci mamanmu? Cikin sautin murya ta ce, kan aurenki da ɗan malam ne Amina. San ba ku dace ba. Kina ƙarama da ke, ta ina za ki iya auren wanda ya kusa haifarki? Uwa uba kuma kishi da mata biyu. Ni bana jin wannan balarabiyar Sakinar dai, dama can ita da uwarta ba ƙaunar mu suke yi ba. Ina ga kuma aure ya haɗa. Shiru Amina ta yi. Jikinta ya yi sanyi, ba ta son tuna yau ita matar aure ce. Haka har yau bata karɓi wannan ƙaddarar ba. Ta kuma kasa zama ta fuskanci da gaske ne abin da ya faru. Yasa ta kasa magana har sai da mamanmu ta ci gaba da ɓata magana, ta kuma nuna mata illar auren, kuma ta yarda da ita matuƙa, ta kuma san gaskiya ta faɗa. Amina, a ƙurace ki na so ki sami saurayi kamar ki ki aura, ba Umar ba. Ba son ki yake yi ba. Wahala kaɗai za ki sha a hannunsa da matarsa. Me zai hana ki fito fili ki faɗa wa baba malam ba kya son auren nan? Na tabbata zai saka ɗan malam ya sake ki ki auri wanda kike so. Ya ma sunan surukin nawa? Amina ta kalle ta da idanuwanta da suka fara ruwa, cikin karayar murya ta ce, Aminu. Mamu ta ce, yauwa Aminu. Ashe ma Amina ce da Aminu. Kada ki damu, da zarar ya sake ki zan san yadda na kika auri wanda kike so. Na yi miki alƙawari. Kin san dai bana taɓa miki alƙawari na gaza cika shi ko? Amina ta gyaɗa kai tana zubar ƙwalla kafin ta ce, ina tsoron mamanmu. In Abba ya ji wallahi zai kashe ni. Kuma ni ba zan iya kallon baba malam da Hajiya babba ba na ce bana son jinsin su ba. Ban kyauta ba. Kamar ta kwaɗa mata mari haka ta ji. Amma sai ta jeje tana sassauta murya ta ce, kada ki damu da wannan, zan yi. Abba ɗinku ni zan bashi magana, shi ma sai ya fahimci an ƙware ki wallahi. Na san Hajiya da Malam za su fahimce ki, na sani. Ki je ki yi mai magana, na tabbata za ki ga abin da nake faɗa miki. Amina na share ƙwalla ce, to me zan ma malam ɗin? Mamanmu ta gyara zama tana faɗin, yauwa ko kefa kuka za ki sa min kina faɗin ba ki son auren, don Allah ya sa ɗan malam ya sake ki. Ai shikenan. Amina ta jiƙu da hawaye kafin ta ji, kina ganin ba matsala mamanmu? Da sauri ta ce, babu matsala. Na ce miki zan tare komai, ni ce. Duniya za ta juya miki baya, ni ina tare da ki. Ko na taɓa juya miki baya? Amina ta girgiza kai da sauri ta ce, yauwa to tashi ki je, ki bari sai Abba ɗinku ya shigo gida sai ki tafi wajen malam ɗin. Da kai ta amsa mata, ta kasa mata musu, amma tana ganin kamar abin da ta sa ta yin ba mai kyau ba ne. Ta ya za ta bijire ma Abba da kuma baba malam? Anya in ta yi haka ba ta yi butulci ba? Sai dai kuma ta kasa yi wa mamanmu musu. Har ta bar ɗakin ta bar mamanmu na hararta cikin takaici kafin ta ce sha sha sha. Amina kuma ɗakin su ta koma ta kwanta kan gadonta tana kukan yadda rayuwa ta juya mata baya. A tun ranar duniya sai ta tuno da Aminu ta yi kuka ta kuma kewarsa tare da tunanin halin da yake ciki. Ba ta da mai gaya mata, kuma ita ba za ta nemi ta ji ba. Tun bayan mutuwar yaya ta yi alƙawarin daina ja ma kowa jidali, so take ta wanke kanta wajen Abba kada ya ƙara ganin baƙinta. Amma me yasa mamanmu za ta ce sai ta yi haka? Tana kwance ta ji shigowar Abba, can kuma sai ga mamanmu ta zo ɗakin tana tashin ta. Yi ta yi kamar tana bacci ta tashe ta tana sosa ido. Mamu ta ce, tashi ki je, Abba ɗinku ya shigo shi da Jawad. Dole ta miƙe tana tsaye kanta har ta saka hijab tare suka fita, ta iske Hamida na barci nan saman tabarma. Har ƙofar gida ta raka ta, ta buɗe mata gida tana faɗin, in kin dawo ki shigo sai ki rufe, ko kuma ki yi kwanciyar ki ɓangaren Hajiya, kada Abba ɗinku ya ji dawowar ki. Hawaye ya cika idon ta yasa ta kasa magana, haka ta wuce sumu sumu har zuwa gidan Baba Malam. Mai gadi ya yi mamakin ganinta 9 na dare har ya wuce, sai dai bai yi magana ba. Gaba ɗaya kamar an cire mata wani karsashi, jiki a sukur ta ƙarasa har falon Baba Malam da ta ga haske a cikin alamun bai kwanta ba. Ta daɗe tsaye ta kasa shiga tana saka da warwara har sai ta ji maganar Baba Malam daga ciki yana faɗin, waye a nan? Jikinta sai ya fara rawa. Cikin yanja inda ta ɗaga labulen tana faɗin, ni ne Baba Malam. Mamakin ganin ta yayi da daddaren nan, zaune yake kan kujera mai zaman mutum biyu, sanye da shigarsa kamar bai ma sauya kaya ba, har da rawaninsa da farin gilashinsa yana duba wani littafin Larabci. Cikin mamaki ya ce, uwata. Jin sunan da ya kira ta yasa ta ji rauninta ya ƙara bayyana. Kawai sai ta fashe da kuka, kukan da ta riƙe riƙewa. Baba Malam ya miƙe ya ajiye littafin hannunsa yana faɗin, Asha, ƙaraso na ji waye ya taɓa min uwata. Dole ta ƙarasa gabansa ta zube tana kuka. Ya dafa kanta yana faɗin, daina kuka, faɗa min damuwarki, ni kuma na miki alƙawarin magance miki ita. Sai ta ji wani irin ƙaunar da bata taɓa ji ba Kan Baba Malam ya taso mata. Ta ya za ta iya kallon wannan dattijon mai farin alkhairi ta ƙi jininsa, ta ƙi alkhairin da ya ƙulla da ita duk da rashin fahimtar da ke tattare da rayuwarta? Gaskiya ba za ta iya ba. Kawai sai ta sulale kan kafar Baba Malam ta ci gaba da raira kukanta. Cikin damuwa ya saka hannu yana shafa kanta zuwa bayanta. Allah ne ya haɗa wannan ƙaunar kwatankwacin ƙaunar da yake masa ido. Cikin wata murya ya ce, ki yi haƙuri mamana, ki yi haƙuri, na san ban kyauta miki ba. Na aura miki Umaru jini na, sai daga baya na ji kamar na yi son kai. Ban kyauta ba, kamar na zalunce ki. Da sauri Amina ta ɗago idanuwanta jajir cikin kuka ta ce, har abada ba za ka taɓa cin zalina ba. Na karɓi wannan gatan da kai min, na yaba. Allah ya fi ni yaba baba. Kawai sai ji sukunin da bai taɓa samun batun da ya haɗa wannan auren. Cikin tausayawa yake faɗin, Allah ya miki albarka. Na gode sosai. Allah ya ji kan Hadiza da gafara. Da Amin take amsa tana gode ma Allah da bai sa ta tafka wannan abun kunyar ba. Ta watsa ma wanda alkhairin sai lulluɓe rayuwarta da ta iyayenta gaba ɗaya. Ranar Hajiya Uwa nake da shashin malam, shi yasa ta caɓa ado tana tashin ƙamshi ta ko'ina. Ta shigo da fara'arta, sai dai kuma ya mamaye hakan da baƙin cikin ganin Amina gaban malam suna hira. Saboda takaici ji ta kamar ta koma da baya, sai dai ina sun riga da sun ganta, ba ta da yadda za ta yi. Sai ta saki fuskarta ta ƙaƙaro dariya da murmushi ta ɗora saman fuskarta. Baba Malam ya ɗago kansa daga kan Amina ya sauke kan Hajiya Uwa da ta tsaro kwalliyarta cikin doguwar rigar shaddarta. Nan da nan ya saki fuska yana kallonta. A cikin matansa kaf ko ta amarya ba za ta gwada ma Uwani kwalliya da ƙamshi ba. Duk da ta kwana biyu a duniya bata yarda ta zauna ba gyara ba. Ita ɗin 'yar kwalliya ce, kowa ya sani. Cikin fara'arsa da sautinsa ya ce, lale da zuwa Hajiya Uwa, uwanin alkhairi, uwanin Yunusa. Dama yanzu nake faɗi a raina ko an tsaya yanga ne ɗan matancin ne ya tashi. Kanta sai ya ƙara girma ta ƙaraso cikin takun mata har ta ƙaraso gefensa ta zauna. Sai Amina ta matsa gefe tana gaishe ta. Ta amsa tana faɗin, ka fahimci abin da ya tsaida ni ko malam? Yana kallon fuskar ta ya ce, na fahimta uwa ni, uwayen kwalliya da ado. Dariya tai tana kallon Amina da kanta ke ƙasa tana wasa da gefen hijabinta. Cikin fara'a ta ce, Allah ya sa ban katse hirar surukar tawa ba. Sai da ya kalli Amina kafin ya ce, ko da Sakina surkuntaka uwa ne, balantana Amina ita ɗin uwata ce. Hira muke ta tsakanin uwa da abin da ta haifa. Kin kuma san ba mai iya raba wannan soyayya. Tana murmushi ta ce, ba shakka kam, ko na koma sai kun gama ne malam. Kai ya girgiza kafin ya ce, a'a ba za ta ƙare ba, sai dai mu bar sa zuwa gaba. Mama na tashi ki je shashin Hajiya ki kwanta zuwa safe, dare yayi. Sa ƙili sun kwanta balantana na taso shi ya raka ki. Amina ba ta yi gaddama ba, ta miƙe tana masa sallama ta fice zuwa shashin Hajiya. Babba tana jin sukuni a ranta da bata furta abin da mamanmu ta tsara mata ba, da bata san inda za ta kai kunya ba. Sai da Amina ta fice sannan Hajiya Uwa ta gyara zama tana faɗin, malam ka yi magana da Shamsu kuwa? Kai tsaye ya ce, bai kira ni ba, mai ya faru? Cikin kwantar da kai ta ce, kuɗin hannunsa ne duk suka ƙare wajen registration. Ya ce min yana so a tura mai wasu kuɗin. Da yake Shamsu ya samu gurbin karatu a Federal University Dutse. Baba Malam kamar ba zai magana ba. Sai can ya ce, na yi magana da Aliyu abokin Umaru, ya ce ma har ɗaki ya samu nan kusa da makaranta. Bai ce komai ba, amma zan kira shi Shamsun na ji. Kin san ba kasafai za ka riƙa sakan ma yara kuɗi ba, dan sun tsallake gaban ka zuwa karatu. Ka rinƙa saka ido kada wata rana sakewarka ta saka su jawo maka wani abun magana. Zan yi magana da shi, kuma zan saka shi Aliyun ya bincika mu inda buƙatar wani abu zan masa Idi magana zai tura mai insha Allahu. Hajiya Uwani gaba ɗaya takaici ya rufe ta kamar ta saki kuka haka take ji. Sai dai bata nuna ba, sai ma da ta rausayar da kai ta ce, shikenan, hakan yana da kyau malam, ka bincika ɗin. Da haka ta tsoke bakinta tana wani nazari. Har yaushe ne 'ya'yanta za su zama na farko wajen malam bayan 'ya'yan Hajiya Babba da Sa'idu? Burinta na shekaru ba zai cika da wuri ba kenan. Shi ya katse mata tunanin da faɗin, ya jikin Umaima, ina fatan ta daina ihun nan cikin dare. Ya fama mata inda ke mata ƙaiƙayi cikin ƙarin damuwa ta to yayi sauƙi za a ce malam. Anya ba maganar malamin nan gaskiya ba ne? Cikin kallon sama-sama ya ce, da ya ce mene? Sannan wajen wani malami kika kai min ƴata? Ban sani ba. Sai a lokacin ta san ta yi ɓaran ɓarma, ai bai san sun je har Nijar kan matsalar Umaima ita da Batula ba. Cikin inda inda ta fara magana, da sauri ya katse ta cikin kaushinsa ya ce, ina kika kai ta? Kuma mai malamin da kika bashi yarda fiye da ubangijinki ya ce, in kika yi min ƙarya wallahi zan ci mutuncinki. In na yi bincike na gano gaskiyar magana. Sai jikinta ya fara rawa, ta san halin malam, in bata faɗa mai ba ba zaman lafiya. Ita kuwa da ke cikin kishiyoyi har uku, me zai sa ta dinga faɗa da miji?
Da hanzari ta ce, wallahi ba da son raina na je ba. Labarinsa na ji an ce yana ba da maganin aljanu. Ki amsa min tambaya ta. Kasai ta yi cikin ɓacin rai, bakinta na rawa ta ce, Nijar ne muka je kuma. Kuma ya ce ne wai ture aka yi mu. Bai same ni ba ya faɗa kan Umaima. Wani wawan tsaki ya ja kafin ya ce, wa ya raka ki wajen? Kai tsaye ta ce, ƙanwata Batula ce. Yana kallon ta cikin ɓacin rai ce, ba tun yau ba na lura da Batula ta yarda da bin malaman nan maƙaryata maƙiya Allah. Ke ma shine ta jaki kika kai min a gaban wani mushriki da sunan neman magani? Akwai abin da zai baku wanda Allah ba zai baku ba ne? Me yasa wani lokaci baku da tunani ne uwa ni? Da sauri ta tare shi, ganin yadda ransa ya ɓaci ta ce, wallahi ni da Batula muka je, ban je da Umaima ba. Cikin ɓacin rai ya ce, ko baki je da ita ba, aikin kai larurar ta gabansa, kin tallata mai, shi kuma ya cika ku da ƙaryarsa. Banda haɗa faɗa da ƙarya, waye zai miki sihirin da har zai koma kanta? To ban yarda da wannan ba, ni ‘yata larurarta daga inda lahi ne, kuma gare sa nake nema mata waraka. In ta warke wannan ikonsa ne, in bata warke ba ma wannan ikonsa ne. Kada na sake jin ko da wasa wata magana irin wannan. In haka ta sake faruwa, komai zai iya faruwa. Zan ɗauki mataki mummuna a kanki. Kina ji na faɗa miki? Ya ƙarashe faɗa cikin bayyanannen ɓacin rai. Da sauri ta silale ƙasa kan gwiwoyinta tana faɗin, ka yi haƙuri malam, insha Allahu haka ba za ta ƙara faruwa ba. Bai kalle ta ba ya ce, ba na son rabuwar kai kan matana da yarana. Na yi shekaru ina haɗa kan iyalina waje ɗaya nan duniya, bayan ko da iyalan Sa'idu ba ni da wani ahali da zan kalla na ce nawa ne sai ku. Da zan ce nawa ne sai ku. To ki sani, in kin biya wa maganar malaman ƙaryan nan, za ki haifar min da gaba a cikin gidana. Kuma hakan ta faruwa ne, za ki sha mamakin hukuncin da zan yanke a kanki wallahi. Gabanta ya faɗi, ta ya komai zai ƙwace mata, burinta bai cika ba, ya sa ta kwantar da kai tana ba sa haƙuri. Sai da ta ga ya haƙura, sannan ta sauke numfashi ta koma ta zauna, tana kokawa da ɓacin ranta ke taso mata. Ba domin ta kasa galaba a kansa ba, da tuni mama ta samo mata kan malam, ya zama sayar da ta da shi, sai dai ina ta gaji da kashe kuɗi a kansa ta haƙura. Allah yana tare da shi kuma yana kare bawansa. Wani abu bai isa ya cutar da shi ba sai da ikonsa in ya so. Ganin yadda ya sauko har suna hira sa ta sako magana da ke cin ranta. Malam, ya maganar Amina da ɗan malam ne? Na ji baka ce komai ba har yanzu. Kai sai ya ce mata har gobe suna nan a matsayin miji da mata. Wani abu yake son sani kuma? Ya kalle ta cikin son tabbatar da abin da yake tunani. Take son ji gaba da labarin. Da sauri ta sauya maganar ta ce, malam, maganar tarewa fa. Ai tun da an gama mai wahalar ita ma sai ya yi mata visa da shaidar zama a can kamar yadda ya yi ma Sakina. Ya tafi da matarsa, ni a gani na zai fi malam. Ya daɗe bai yi magana ba har ta fidda rai kafin ta ji ya sauke numfashi. Lokaci ɗaya yana faɗin, ba zan yi haka ba. Zan ba wa mama na dama da na ba ma kowacensu. Ba za ta tare a matsayin matar Umar ba sai ta gama makaranta. Ma'ana in sun yi kandi. In haɗa ta da ‘yan uwanta na aurar da su. Hajiya Uwani da farin ciki ya cika ta sai ta kanne. Cikin wani yanayi ta ce, nan da shekara nawa kenan malam? Kai tsaye ya ce, Hajiya ta ce a lissafa shekara 1 da wani abu in bai kai 2 ba ma. Ran ta fari tas kafin lokacin nata buri ya cika. Wato ma ta kwantar da hankalinta, Amina ba ta cikin tsarinta a yanzu. Tun da mijin ma bai san da ita ba kuma tarewar ma ba yanzu ba. Hakan ya bala'in yi mata daɗi har sai da fuskarta ta nuna. Cikin ɗan yanayinta ta ce, gaskiya kuma fa haka ne. Ko Sa'idu kada ya ga an mai rashin adalci. Wani banzan kallo yi mata kafin ya ce, ko Sa'idu ina da iko a kansa, balantana abin da ya haifa. Ko cutar da shi ne ba zai taɓa magana ba, balantana wannan tsakanin na da shi ne. Ƙauna ce da biyayya tsakanin uba da abin da ya haifa. Kada ma ni sake jin wannan magana. Sa'idu na min biyayyar da ko 'ya'yan da na haifa ba sa min. Yana wahala da ni da dukiyata ba tare da na yanka mai albashi ba. Gaya min, cikin tarin mazan da na haifa akwai wanda ya zauna da ni yake wahala da ni kamar Sa'idu? Kai ta girgiza ta kasa magana. Miyan bakinta ya kafe cikin dattakun sai ce, to ki saka a ranki Sa'idu shaƙiƙi na ne. Kafin na same su shi na sama, kuma ina masa kwatankwacin ƙaunar da uba zai ma abin da ya haifa. Ki saka wannan a ranki. Daga haka bai jira cewar ta ba ya miƙe ɗauke da littafin sai ya nufi cikin bedroom ɗin sai yana faɗin, ni na shiga ciki sai kin shigo. Da kallon takaici ta bisa kamar ta tashi ta make shi haka take ji. Sa'idu rai ɗaya ya hana burin ta cika, a gabanta malam ke faɗin ya fiye mai 'ya'yan da ya haifa. Dariya ce a cikin ranta saboda ita ce sillar rashin zaman Umar da Nazir a gaban ubansu. Balantana su taimaka mai. Ba ta so su sha gaban 'ya'yanta. Yanzu haka burinta yana gab da cika. Nazim ya kusa gama makaranta, sannan tsumi da tanadi ya karanta, wato economics.
Sannan ya yi digiri ɗinsa na biyu kan abin da ya shafi kasuwanci. Yana dawowa za ta san yadda za ta yi Sa'idu ya matsa ya bawa mai waje wajensa, ya kasance shi ne kan duka dukiyar malam ɗin. Kafin Uzairu shi ma ya gama ya zo su haɗu, su haɗa hannu. Hango kanta take shekara 5 masu zuwa, ita a matsayin hajiya babba. ‘'Ya'yanta ne masu gidan, ita ce mai ba da umarni da magana da yawun malam. Wannan tunani ya sa ta farin ciki ta tashi cikin takunta ta nufi bedroom ɗin malam. Tana ci gaba da tsara wasu abubuwa a cikin ranta. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.